Littafi Izzar Sarauta kashi na 10. Godiya da yabo ga Allah, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rubutawa Anti Baby, karantawa Dan Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Gamu a cikin littafin Izzar Sarauta kashi na 10. A littafi na 9 mun kwana ne da inda ya ce shikenan mun gama da wannan game ɗin na yau. Kawai Diana ta ce tare da kwantar da kanta kan ƙirjin shi. A littafi na 9 da inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafi na 10, wato Izzar Sarauta, za mu ci gaba. Ba tare da ɓata lokaci ba, kawai zan ce mu wuce cikin labarin domin jin yadda za ta kasance. Amma kafin nan dai nake cewa na gode wa Allah. Tun da Gimbiya Halimatu Sadiya ta koma ɗakin ta, ji take kamar ta taka rawar daɗi saboda murna. Ta san yau dai ta gama da Aliyu a duniya, saura Diana, domin ita ma ba barinta za ta yi ba. In ta gama da shi kanta za ta dawo, sai an gama da mutuwar Aliyu kuma. Jakadiya da ke kusa da ita a zaune ta washe baki ta ce, Allah ya taimake ki, yau dai me kike ji a kanki akan wannan abin da zai faru da Aliyu? A ce Aliyu zai mutu gobe, ai sai ki haɗa mana fati kawai. Kar ki ji komai jakadiya, ai abin da ya fi fati ma zan haɗa mana, ke dai Allah ya sa mu ji alkhairi. Gimbiya Halimatu Sadiya ta yi magana tana wani kafirin murmushi. Alhamdulillah, mai martaba Sarki Fahad Abdallah ya samu lafiya, Allah ba shi lafiya. Don samun sauƙi yake har ya fita fada, amma yanzu abin da ke damun shi shine tunanin Aliyu da Gimbiya Kauzut, wadda baya ɓace mai komai kankantar lokaci, duk wani minti ɗaya, kowane lokaci tunanin halin da suke ciki yake. Ƙarfe 2 Yarima da Mir ya fito ya shiga fada ya duba jikin mai martaba ya ga ya ji sauƙi sosai. Sai da suka yi sallar la'asar sannan ya koma ɓangaren shi. Diana kuwa inda ta shirya suka fita gidan Ammi take suka nufa. Diana ba ƙaramin daɗi ta ji ba, suna isa Ammi ta fito tare ta tare Diana, ita ma sai murna take, ta yi missing ɗinta. Haka suka yi hiransu sannan Ammi ta shirya domin za su je gidan su Diana a tare. A mota da Miri ne ke bawa Ammi labarin zuwan Gimbiya Halimatu Sadiya da ta yi gun Diana. Murmushi ta yi sannan ta ce, Allah sarki, duk wani makircin ta yanzu ya zo ƙarshe da yardan Allah. Haka suka yi ta tattaunawa har suka isa gidan su Diana. A tare da Diana da Ammi suka shige gidan, sallama suka yi. Amma na jin muryar su Diana ta fito da sauri ta yi musu sannu da zuwa. Falo ta kai su tana kallon Ammi, gaisawa suka yi da mutunci kamar sun san juna. Sai haba haba take da ita, inda ta kawo musu wannan ta kawo musu wancan, haka dai take da ita sosai. Ammi ta zage suna hirar su domin Damir da Diana ɗakin Diana suka sauka suna nasu hira. A haka Abba ya dawo ya same su, bai yi mamakin ganin Ammi ba, sai murna da yayi. Nan fa Abba ya zauna suka fara gaisawa da Ammi, ya ce, abin mamaki, ko a mafarki ban taɓa zaton zan ƙara ganin ki ba. Bare kuma ɗana Damir, Allah mai iko, Allah kenan. Ni ma wallahi ban taɓa zaton zan dawo Najeriya ba, gashi wacce ta raba ta ƙara haɗawa. Shiru Abba yake ji kamar yanzu abin ya faru, to ba yadda za su yi, haka Allah ya tsara. Nan suka fara tattaunawa akan yadda al'amura ya faru da yadda za su bi domin su tona asirin Halimatu Sadiya da makircin da take kullawa. Ammi ne ta gaya wa Abba abin da ta kawo ma Diana ɗazu, abin da Diana ta kawo dai akan ta kawo mata wadda ta kawo ta ba wa mahaifinta. Nisawa Abba ya sannan ya tashi inda ya kira da Mir da Diana ya fara musu magana kamar haka. Allah sarki, to me kuke tunani zai faɗa musu? Farko kenan kuma somin taɓi daga cikin littafin Izzar Sarauta kashi na 10. Da farko dai mu gode wa Allah tukunna, sannan kuma Allah ya sa wa aurenku albarka da Mir Diana. Wannan aure naku haɗi ne na Allah, domin mutum bai isa ya taɓa haɗa wannan abu ba, to Allah dai ba ku haƙurin zama da juna. Baki ɗayansu suka amsa da amin amin. Abba ya ci gaba da cewa a halin yanzu za mu bullo ma wannan mata ta hanya mai sauƙi. Hanyar da za mu bullo mata shine maimakon gobe ta ji mutuwa ta kamar yadda take zato, sai kuma mu shirya mu tafi masarautar Muri, masarautar da ban taɓa zato zan ƙara shiganta ba, amma yanzu ƙaddara ta sake giftawa, dole zan shige ta domin na kawo ƙarshen Gimbiya Halimatu Sadiya. Murmushi Ammite ta ce, gaskiya ne wannan shawarar naka yayi, insha Allahu gobe za mu kawo ƙarshen ta. Sai dai sai ta yi da na sani rayuwarta, tun da dai ita kullum burinta ta sa mutum cikin damuwa da baƙin ciki, insha Allahu ita ce za ta dawwama a haka. Haka Damir ya ɗaga kai ya ce, eh Abba, hakan yayi, Allah kai mu gobe. Amin suka amsa da shi, sannan suka fara tsara yadda za su shiga masarautar Muri gobe in Allah ya kai mu.
Ni dai kan ɗan Hamza na ce lallai gobe akwai kallo, akwai cakwakiya a masarautar Muri. Kusan ƙarfe 7 na dare kafin su dawo gidan su Diana, kowa fuskan shi cike da farin ciki, shi dai Damir inda ya fara sauke Ammi a gida, sannan suka wuce nasu gida. Tunda suka isa, Diana jikinta a sanye yake, bata san dalili ba. Damir da ya fahimci haka har bedroom ɗinta ya biyo ta ya tambaye ta menene, bata ce komai ba. Ƙarfe 10 Gimbiya Halimatu Sadiya sai zagaye a bedroom ɗinta take, bata san me yake mata daɗi ba. Har ta yi tunani ko ta je ta ga su Diana ne ko Aliyu ya mutu ne, amma ta zuciya ta sai ta bari sai gobe. Haka kawai ta kwanta, zuciyarta na bugawa ba tare da taso ba, ba ta so a samu matsala a zo bai mutu ba. Yana idar da sallah ya wuce bedroom ɗin Diana domin ya ga yadda take. Ya shiga ya tarar da ita idanunta biyu bata yi bacci ba. Nutsuwa ya yi hau kan gadon, sannan ya cire mata hannu daga tagumin da ta yi. Firgita ta yi, bata tsammaci zai shigo ɗakin a wannan lokaci ba. Kallon juna suka yi ido cikin ido sun kusa minti 3 a haka. Ta yi saurin tsaye da idanunta ƙasa tana rintsa idonta. Kwanciya ya yi da ita a jikin shi, ya fara shafa bayanta a hankali kamar yana mata tafiyan tsutsa. Can dai ta ɗan matsa jikin shi, ƙara gyara mata kwanciya ya yi murmushi a sanye ya fara magana. Haba yar ƙanwata, lafiya ko? Tunda muka dawo na ga baki walwala, menene? Ki gaya min please. Girgiza kai Diana ta yi sannan ta ce ba komai ba ne dai, ina jin faɗuwan gaba ne. Shafa kanta ya ce oh my God, haba ƙanwata, haba haba, dan gaban kina faɗuwa sai ki kasa bacci. Ya kamata idan kika ji haka ki tashi ki sallah, ki ɗauki Qur'ani ki yi karatu, zaki ji komai ya fita daga ranki, kin daina jin wannan faɗuwar gaba da sauransu. Daga kai Diana ta yi alaman haka ne sannan ta ce to zan yi, tashi ki je ki alwala. Yarima Damir ya faɗi haka yana kallon ta. Ƙasa ta yi da kanta saboda kunyan da take ji ta ce mai bata sallah. Ji ta yi kawai ya ƙara maimaitawa tukunna ta matse hannunta da ƙarfi sannan ta ɗan ce wayyo Allah, to ka tafi zan yi. Girgiza kai yayi sannan ya ce ki je, ina jiran ki, ki fito. Ƙasa da kai ta tana jin kunyar ta sanar da shi bata sallah. Kallon ta ya ganin ta shiru, can da ya lakaci hancin ta ya ce ko dai. Ƙara ƙasa ta da kanta domin ya gano ta. Turo baki Diana ta yi ta ce to ko dai me, ko dai me ba ki yi kenan. Abin da ya faɗa kenan yana murmushi ƙasa ƙasa. Da sauri ta sa kanta cikin ƙirjin shi tana mai jin kunyar shi ba kaɗan bai sa hannu ya ɗago ta ya ƙara rungumar ta kamar za a ƙwace masa ita. Nan fa bacci ya kwashe su a rungume da juna. Washe gari ƙarfe 6 saura Damir ya farka, lokacin Diana tana manne a ƙirjin shi. Kallon fuskan ta yayi wani irin santa na ƙara shiga kowane shashi na jikin shi. A hankali ya zamar da ita, ya tashi ya shige toilet ya alwala sannan ya wuce bedroom ɗin shi ya sallah. Diana bata farka ba sai ƙarfe 8:30. Ta tashi ta shige toilet ta wanka ta fito ta shirya. Ji take tana sha'awan yin kwalliya, nan ta zauna ta tsara kwalliya. Tana gamawa ta fito da kayan ta, leshi mai kyau, sweetless mai kyau da ɗaukar ido. Ta shirya sai kyau ta yi, tana ta walwale. Ita ma ta dubi kanta a miro ta san ta yi kyau, murmushi ta yi. Gadonta ta duba ta gyara sannan ta je toilet ta wanke ta ko ina ta gyara shi, ta sa turaren wuta mai kamshi. Nan ta fito falo. Sam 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 ba ta so kuyangu su gyara mata komai nata har ɗakin ta. Tunda ta zo gidan ita take gyara komai, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba ne suke yi. Ta rasa abin da za ta yi ne. Bayan ta gama gyara falo ne ta shiga kicin. Falo ta fito domin funkasau take sha'awa. Nan fita kwaɓa ta je ta fara yi tana haɗawa da kayan miya. Hanta ce kaɗai za ta sa a miyan ɗin. Nan da nan koko ina ya ɗauki ƙamshin girki domin Diana babu dama a wajen girki. Dan amma tun tana ƙarama ta fara koya mata girki domin girki shine mace. Ƙwarai kuwa, 'yan matan yanzu sai ku dage ku koyi girki domin yanzu maza ba wai mace mai kyau kaɗai suke buƙata ba, a'a, har wacce ta iya girki ma da kwalliya suna buƙatar haka. Don haka 'yan mata a ajiye girman kai a gefe, a je a koyi girkin zamani. Wannan shawara ce daga ɗan Hamza. Shirye-shirye suke yi ba kaɗan ba. Shi ma shiryawa ya cikin kayan sarauta black and white, sai hulan da ya saka a saman lallausan gashin kansa. Ya yi kyau sosai, ya fito a asalin balarabin shi jinin izzar sarauta. Kamshi ya fara tashi yanda ya sallama da shi ya saka ya dakata yana jin kamshin girkin na har wani haɗiyan yawo yake inda ya yi arba da ita a tsaye tana juya miya. Tsayuwa yayi yana kallon ta, yana kallon kyakkyawan suran da Allah ya yi mata kamar ita ta yi kanta. Gashi kuma kayan nan sun matse ta, sun fito da kyanta sosai, wadda ya wani haɗiyan yawo don so gaba ɗaya ya manta da waye shi. Jin santa yake yi da duk wani irin yanayi yana bin jinin jikin shi, yana sawa a ran shi insha Allahu yau zai bayyana mata son da yake mata, domin ji yake anya zai iya zama na wani lokaci kuwa bai kai hakan ba.
Wannan kenan. Kusan minti 5 ya ɗauka a tsaye yana kallon ta, can ya fara tafiya a hankali ya iso gare ta, a hankali ya sa hannun shi saman wuyanta. Bata ji shigowar shi ko kaɗan ba, sai jin abu kawai ta yi a wuyanta. Da sauri ta waiga ta dafa wajen saboda bata san ko menene ba. Ta yi mugun firgita, Allah ya so ta ma yana tsaye a bayanta, da zubewa za ta yi a ƙasa. Saurin taro ta yi ta faɗo faffaɗan ƙirjin shi, ƙanƙame shi kawai ta yi tana sauke ajiyar zuciya, domin shi fa bayanta ne, yana ta bayanta ne, yana kallon kyakkyawan fuskarta. Dan firgita sosai ta yi ba kaɗan ba, ita ma kallon shi take ganin gani sai kawai bai taɓa mata kyau irin na yau ba. Kamar ta ƙara rungumar shi kawai ta fara aika masa da kiss. Tana masifar wani irin yanayi da ta fara ji a kan shi. Ta yi masifar shigala da kallon shi ne kawai ganin hakan ɗin kuwa. Sun kusan minti 10 suna kallon juna. Can Diana ta yi saurin tsawo sai da idanunta ƙasa ta maida su. Wani irin haushin kanta ta ji, ta san Damir ba zai taɓa son ta ba, amma ita wace irin zuciya gare ta da take tsananin tsammanin a yanzu ta faɗa son Damir ba kaɗan ba. Gwalla ce ta cika mata ido, bata san lokacin da hawaye suka zubo ba. Ɗago fuskanta ya da hannunsa biyu yana kallon ta, hawaye da ya gani a idonta ne jikinsa ya sanye, bai san ma me yasa ta zub da hawaye ba. A hankali sun kuyo daidai fuskanta, ya sa harshen shi ya lashe hawayen nan. Minti 10 yana abu ɗaya yana kissing ɗinta, ya shagala gurin lashe fuskanta. Can ya ji kamar miyan na ƙonewa, da sauri ya sake ta wajen gas ɗin. Kashe gas ɗin ya dawo gurinta da take tsaye tana kallon shi, sannan ya sake mata murmushi, ta yi mai da kanta ƙasa, sannan ta matsa gefen shi ta wuce wurin gas ɗin nan. Miyan ta duba ta ga yayi daidai, sai dai kawai yana son ƙonewa. Ta yi sauri ta sauke, sannan ta ɗora wa Damir ɗin shayi, don ta san abincin da yake ba abin da yake ci da safe in ba shayi ba. Yana tsaye ta gama haɗa masa komai na breakfast, sannan ta sa a babban tire za ta ɗauka kenan ta fita da shi. Kallon ta kawai yake, ya bi ta da shi har ta fita, ya bi ta ya karɓa, sannan ya wuce tana kallon shi. A ƙasa ta ga ya zauna ya ajiye kamar yadda ya zauna ɗin, ita ma ya fara haɗa komai da komai, ya haɗa shayi. Tana gama tana kallon shi, ita ta yi sauri ta zo ta zauna ta karɓa. Tana gama ta zuba nata funkasau ɗin nan ta ci. Gani yayi abin ya bashi sha'awa, sannan kuma kamshin da ke tashi ne sa kawai ta ga ya sa hannu suka fara ci. Sannan ya fara tambayar ta menene wannan, dariya ta yi masa. A haka suka cinye har da ƙari. Ranar da Diana ta yi mamakin cin abincin shi. Gimbiya Halimatu Sadiya ko breakfast ta kasa yi, domin ko jiya ko bacci mai daɗi ba ta yi ba. Jakadiya na shigowa da kayan motsa baki, ita da kuyangu a tare suka fara magana. Gimbiya Halimatu Sadiya ta ce, "Jakadiya, kin ji sanarwar mahaifin Diana ya mutu ko kuwa?" Maganan nan ta da alamun hankalinta a tashi. Gyara zama jakadiya ta ce, "Haba uwar gijiya ta, daina tashin hankalinki, mutuwa fa ya mutu, ke dai bari ki zuba ki bari zuwa anjima sai mu san me za mu yi." Girgiza kai Gimbiya Halimatu Sadiya ta yi, sannan ta ce, "Jakadiya, baki san me nake ji bane a zuciyar nan tawa. Bara in shirya in je gurin mai martaba, ki je ki mini iso." "An gama, ranki ya daɗe." Jakadiya ta yi magana tare da tashi da sauri. Nan ta je ta wa Gimbiya Halimatu Sadiya iso a gun Sarki Fahad Abdallah. Ba a daɗe ba sai gashi ta dawo ta ce wa Gimbiya Halimatu Sadiya za ta iya zuwa, ya ba ta dama. Suna gama yin break, Yarima Damir ya tashi ya ce ma Diana zai je gun mai martaba, nan zai wuce ya taho da su Abba sai kuma Ammi. Diana ta mai sai ya dawo, sannan ta shige kicin ta gyara abubuwan da ta bata, ta gyara ko ina ya dafe. Yana isa ko ya ce jakadiya ta mai iso. Ta sanar mai Gimbiya Halimatu Sadiya na nan, ya ce eh, zai shiga. Nan ta mai ta yau mai martaba magana, ya ce ya shiga. Ya shiga bakinsa da sallama. Amsawa suka yi. Gimbiya Halimatu Sadiya ji ta gabanta ya faɗi, domin dama in za ta yi ido huɗu da Yarima Damir, to dole sai ta ji gabanta ya faɗi. Yana mata mugun kwarjini wanda ko za ta mai wani abu a gaban shi sai dai ta ji ta kasa. Zama ya yi a gaban mai martaba, sannan ya gaida shi yana mai ya jiki. Inda ya gyara zama, Yarima Damir ya kalle shi sannan ya ce, "Abba, insha Allahu yau ɗin nan akwai taro da nake so a yi a fada. Jiya na ga ka shiga fada, na san jikin nan naka ya sauƙi. Ina so yau a haɗa min duk waɗansu manya-manyan fada, na ba ma fada kaɗai ba, manya-manyan masarautar nan mai albarka da duk manyan 'yan cikin masarautar mu, har da Sarauniya Maimunatu." Gyaran murya mai martaba ya ce, "Ya za a yi a haɗa wannan taro duk wadda ka ce ba a sanar da duk abin da za a yi ba? Ka san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba ko?
Abin da zan faɗa kenan, mai martaba, ka riga ne. Gimbiya Halimatu Sadiya ta yi magana tana hararan Damir ta bayan ido. Murmushi Yarima Damir yana kallon ta yace, ai haƙuri mamma, ban san hakan zai ɓata miki rai ba, ai afuwa. Yayi magana yana ɗan rasa yadda kai cike da wani murmushi wanda yake da wuyan fassara. Kallon mai martaba ya ƙara ya ce, Abba, wannan taro yana da matuƙar muhimmanci sosai. Idan ka ce bai dace ba shikenan, Allah ya ƙara ma nisan kwana da lafiya mai amfani. Ɗaga mai hannu mai martaba ya ce, shikenan, Allah kai mu anjiman, amma ka san abin da zaka yana da matuƙar muhimmanci kamar yadda ka faɗa. Gaishe shi Damir ya ƙara yi tare da mai godiya, sannan ya mai da kallon shiga Gimbiya Halimatu Sadiya da ta cika ta yi fam, ya ce, mamma, a fito lafiya. Ya tashi ya fita. Direct gidan Ammi ya wuce, ya ɗauko ta suka wuce gidan su Diana. Dama su Abba sun shirya, nan suka wuce gidan su Baba da yake wannan karo da fadawan shi ya fito ga baki ɗaya, nan suka haɗu sai masarautar Muri. Abba da Baba suna mota ɗaya, sai kuma Ammi da Amma da suke mota ɗaya, sai Yarima da Mir da Mama, wato kakar su Diana kenan. Haka suka shiga masarautar a bakin babban gate ɗin masarautar Muri wadda take da babban tambari. A haka suka shiga babban gate ɗin masarautar Muri mai babban tambari. Baba kallon masarautar kawai yake, yanzu Aliyu daga wannan masarauta ya fito kuma ɗa ne a cikinta, Allah mai iko kenan. Nan motoci suka yi fakin a babban ƙofar da zai sada su da fada. Yarima da Mirna ya fito a mota domin yana so ya shiga fada ya ga kowa in ya haɗu. Shiga fada ya yi, kowa da ake buƙata ya gan shi, sai dai bai ga Gimbiya Halimatu Sadiya ba, sai da ya kai gaisuwa gurin mai martaba ya fara bin dukin fada da kallo, bata nan. Nan kuwa har Gimbiya Aisha da Gimbiya Marwa suna nan. Ya tashi ya zo wurin shi, sai kanin shi mata ko kallon shi ba su ba, suka wuce suna kwasar gaisuwa gun mai martaba. Fita yayi da ya je ya dawo da Diana, sai kuma su Ammi da yana isa ya tadda Diana dama a shirye take, alkyabba kawai ta sanya, sannan ta fito gurin su Ammi. Yana isa duk suka fito daga mota suka bi bayan shi. Bayi da fadawa suka fara gulma, domin duk wadda idanun shi ya kai kan Gimbiya Kaujut sai dai ya ƙara kallonta. Suna mamaki domin sun san yau ba zaman lafiya za a yi a masarautar Muri ba. Duk wanda yake da tarihin masarautar ya san abin da ya faru. Gimbiya Halimatu Sadiya tana can kilisarta, domin dama ta ce babu inda za ta dan wulaƙanci kamar Damir ne zai sa a yi wannan haɗa taro, ko uwar me zai yi oho. Tsaki ta ja Gimbiya Halimatu Sadiya tana jin tsanan Damir na ƙara shiga ranta. To ni dai ɗan Hamza na ce wannan takwakiya har ina? To mu dai mu zuba ido, ko kuma in ce ni in zuba ido ko kuma ku zuba kunnuwa domin ganin abin da zai faru, ko kuma ku ji. Damir da Diana suka fara shiga fada, su Ammi daga waje suke nan domin ba yanzu za su shiga ba. Har lokacin da ya ƙara dubawa, Gimbiya Halimatu Sadiya ba ta nan. Ya zo kusa da Waziri ya mai magana, sannan Waziri ya miƙe fita ɓangaren Gimbiya Halimatu Sadiya ya nufa. Yana shiga gaya mata cewa kowa ya haɗu, ita ake jira fa Fulani. Gimbiya Halimatu Sadiya ta ce ba za ta je ba, a faɗa wa Damir ba ta zuwa. Waziri ya lallashe ta da kirari, nan ta tashi ta juya, jakadiya na biye da ita har fada. Kowa sai da ya haɗu, Damir ya tashi ya zauna a kujeran shi wanda daga na mai martaba sai nashi, dan ba zaman fada yake ba shi yasa. Nan Yarima Damir ya gyaran murya ya kalli mai martaba Sarki Fada Abdallah ya ce, ya mahaifina wadda babu kamar shi a duniya. Shekaru 24 kenan da faruwar wani babban al'amari a wannan masarauta tamu mai albarka, wanda duk yake cikin masarautar Muri ya sani. To alhamdulillah, yau insha Allahu zan wanke mahaifiyata da kuma ƙanin mahaifina wato Yarima Aliyu a bisa wannan zargi da basu ji ba basu gani ba. Ba Gimbiya Halimatu Sadiya ba, kowa na fadan sai da gaban shi ya faɗi. Mai martaba ya rasa bakin magana, ji yayi lallai yaron nan ya zo da babban magana, to me yake shirin yi kenan? Kowa ya gyara zama yana jiran ya ji abin da Yarima Damir zai ƙara faɗa. Tashi Yarima Damir ya yi tsam ya kira su Ammi da Abba, sai kuma Baba da Mama da Amma. Diana kuma dama ta cire hular alkibban da ke kanta ne. Saurin tashi mai martaba yayi yana kallon abin da ke shirin faruwa kamar a mafarki. Ko kallon shi Ammi bata yi ba, ta samu guri ta zauna, haka shi ma Abba ya zauna. Mai martaba idanun shi kurr akan Ammi. Gimbiya Halimatu Sadiya ba a magana, har fitsari sai da ya fara zubo mata. Ta sauri ta matse shi, kanta da wani sarawa, ba a taɓa mata irin wannan ba a rayuwarta. Yau dai ta kasance baƙar rana a gare ta tun da take.
Murmushi Gimbiya Mabaruka ta yi tare da godewa Allah da ya nuna mata wannan rana, ashe da rabon za ta ga wannan rana. Waziri da malaman fada baki ɗaya kansu ya kulle, kowa na jiran ƙarin bayani. Abba gyaran murya ya kai gaisuwa kamar yadda al'amuran masarauta take tafiya, ya fara da cewa shekaru 20 da wani abu da suka wuce an tozarta mu a wannan masarauta, wadda har ya kai ga an kore mu, wadda ba mu san komai akan wannan ƙazafi da aka yi mana ba. To yau bisa ikon Allah, Allah ya ba mu ikon kare kai domin mun san abin da yake faruwa, kuma za mu fallasa duk wani makirci da ke cikin masarautar nan. Jiki na rawa Gimbiya Halimatu Sadiya ta tashi ta ce, kai Aliyu, me ya dawo da kai masarautar nan? To kai maza ka tashi ka fita da kai da wannan bakar matsiyaciyar, ta nuna Ammi. Murmushi Ammi da Abba suka yi, sannan Ammi ta ce, Gimbiya Halimatu Sadiya kenan, me kike ce na baka na zuba? Ai yanzu za mu bar muku masarautar ku, ke ƙasar ma baki ɗaya za mu bar muku ita baki ɗayanta, sai komai ya fallasu tukunna. Don haka ki jira ki ji abin da ya kawo mu tukunna. Mai martaba kuwa cikin fadan nan ya yi shiru, ya rasa me zai ce. Kafin ta ƙarisa abin da za ta ce, mai martaba ya ɗaga mata hannu alamar kar ya ƙara jin bakinta. Mai martaba bai lura da Diana ba sai a yanzu da idanun shi ya sauka a kansu baba da suke zaman wurin ɗin, wadda ta zame masa baƙuwar fuska, bai san ko su ɗin su waye ba. Shiru yayi domin a zaton shi Ammi ta ƙara aure ne, kanwar da Mirce. Jiya zuciyar shi ta yi baki kamar za ta fashe, amma kuma yarinyar kama take da jinin shi. Shiru yayi yana jiran ya ji abin da Aliyu zai ce. Abba ya ce, Gimbiya Halimatu Sadiya, kin daɗe kina cin karenki babu babbaka a masarautar nan, kin daɗe kina wulaƙanta duk wanda kike so, ki mayar masarautar muri, kin maida masarautar muri kamar masarautar ɗakin ki, sai abin da kika ga dama zaki. Kin yi mana ƙazafi mai matuƙar muni, kin sa an kore mu, an wulaƙanta mu akan duk abin da kika yi mana bai ishe ki ba, har sai gashi Allah ya juya al'amura ta hanyar muguntan da kike so ki haɗa, kin haɗa ruwan dafa kanki, wadda shine yanzu da kika gano kuma kike ƙoƙari kiga kin sa an kashe ni. Zaro ido ta yi ganin duk 'yan fada sun dawo kanta, har mai martaba ya dawo da kallon shi kanta, kowa kallonta yake. Sarauniya Maimunatu kuwa kafe ta tai da ido ko kifta babu. Abba ya ci gaba da cewa, jiya kin ba wa Diana abu ta kai mini, wannan abun kuma ba komai ba ne face guba da kika haɗa domin ki kashe ni, kuma gashi a gare ki. Abba ya magana tare da ciro ledan da Gimbiya Halimatu Sadiya ta ba wa Diana. Waziri ya tashi ya amshi leda ya gani, sannan sauran mutanen fada suka gani. Ya miƙa wa sarkin fada, sarkin fada ya buɗe ya nuna wa mai martaba ya mai bayanin komai, sannan Yarima da Mir ya miƙe ce, Abba, Diana ya ce ga ƙaninka Yarima Aliyu, sannan kuma mata ce a gare ni. Waziri da malaman fada zaro ido suka yi jin abin kamar a mafarki, to ya aka yi ba su gane Aliyu ba bisa wannan abin mamaki. Mai martaba Sarki Fahad Abdallah shi abin da ya bashi mamaki kenan, ya kalli Gimbiya Halimatu Sadiya, ji yake kamar ya nitse a wurin saboda wani yanayin da ya ji. Ita ma cikinta da wani murɗawa kamar ta mutu. Mai martaba ya ce, Halimatu Sadiya, dama kin san yarinyar nan yar Aliyu ce, shi yasa kika haɗa auren? Kasa ta yi da kanta domin ta san yau kam dai tata ta ƙare. Mai martaba ya ƙara maimaita abin da ya ce, sannan bakinta na rawa ta ce, a'a mai martaba, ban sani ba, sannan ai na san taɓargazan da ubanta ya yi a masarautar nan, ba zan taɓa yadda na haɗa wannan aure ba, don haka ko a yanzu ma zai iya sakinta. Murmushi Yarima da Mir ya yi sannan ya ce, shi yasa kike so ki kashe shi yanzu kenan? Saurin kallon shi ta yi ta ce, lallai da Mir zaka iya faɗa wa uwarka haka sosai. Zufa ke keto ma zakadiya domin ita ta san lallai kam ta san sarki yau sai ya kashe ta, don haka gwara tun wuri ma ta faɗa wa mai martaba gaskiya ko hukuncinta zai zo da sauƙi. Tashi ta yi a hankali sannan ta matsa gurin mai martaba ta ce, Allah ya baka yawan rai, ina da magana. Mai martaba ya mata alamun za ta iya magana. Mamaki Gimbiya Halimatu Sadiya ta yi ba kaɗan ba, to mai zakadiya za ta faɗa? Kafin ta faɗa abin da za ta ce, ta ji zakadiya na cewa, Allah ya baka yawan rai, kai haƙuri da duk abin da zan faɗa maka, don ba laifina ba ne, Gimbiya Halimatu Sadiya ce ta saka ni na aikata. Sai da ta share hawaye ta ci gaba da cewa, in kasafi tabbas aka shirya wa Rima Aliyu da Gimbiya Kaujut. Wallahi, wallahi, wallahi ba su aikata abin da ake zargin su da shi ba. A lokacin da ka yanke wannan hukunci ba a hayyacinka kake ba. Haka zalika mutuwar Gimbiya Maimunatu da suka yi a hatsarin da suka yi ma, ita ta sa aka shirya musu wannan, kuma ita ta kunce musu birkin mota suka mutu. Haka zalika ta yi ƙoƙarin kashe Yarima da Mirma, abin ya gagara.
Asiri ta yi masa bai kama shi ba. Tsawon da mai martaba ya daka mata wadda ya razana duk wadda ke fadan ne yasa ta yi shiru. Magana ya fara cikin kakkausan murya, Halimatu Sadiya, kar ki ce min wannan duk abin da take faɗa gaskiya ne. Ke kika kashe min mahaifiyata, kika kashe min mahaifina, sannan kika ƙulla wa ƙanina da matata da na fi so a duk duniya sharri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwarai kuwa, duk abin da jakadiya ta faɗa gaskiya ne, duk abin da kake ji ta faɗa haka yake. Wani abun ma idan aka faɗa maka baka san da shi ba ko za ka yi mamaki. Gimbiya Mabaruka ne ta miƙe take magana tare da kallon Gimbiya Halimatu Sadiya, kallonta take. Abba da Ammi farin ciki sosai suka yi da jin jakadiya ta fallasa komai. Mai martaba jiya kamar zai kashe Gimbiya Halimatu Sadiya da hannun shi, dama yana zaune ne da maƙiyar shi bai ma sani ba. Halimatu Sadiya ta gama cutar da shi a duniya da ta kashe mishi iyayen shi, ta raba shi da ƙanin shi wadda suke uwa ɗaya, ta raba shi da matar shi da ya fi so a duniya. Gimbiya Aisha da Gimbiya Marwa farin ciki a ransu fal, domin duk duniya babu abin ba wanda suka tsana gaman Gimbiya Halimatu Sadiya. Waziri da tare da malaman fada tare da sarkin fada magana suka fara. Allah ya huci zuciyar mai martaba. Mai martaba kallon Gimbiya Halimatu Sadiya yayi, sannan ya ce, dama haka kike ashe, kika kashe mini iyayena. Halimatu Sadiya, ban taɓa zaton ƙiyayyar da kika yi min ta kai haka ba, amma komai da kika yi kin yi wa kanki. Ki sani ba zan ƙara barin ki ba. Na sake ki saki uku. Kallon waziri ya ce, waziri, a tafi da ita gidan kurkuku, a yanke mata hukunci mafi kusanci da mutuwa kuma mafi ƙasƙanci da tsanani. Nan da ƙarshen watan nan kuma a tabbatar ta girbi abin da ta shuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda sarauniya Maimunatu ke maimaitawa kenan. Kallon mai martaba ta ta fashe da kuka. Abba, dan girman Allah ka sassauta wa mahaifiyarmu, wannan hukuncin da kai mata yayi yawa. Ta yi maka laifi, amma ka yi haƙuri don Allah. Na shiga uku. Lallai mai martaba yanzu ni zaka ce, amma wannan hukunci komai da na yi ai ta sanadiyar son ka ne, shine zaka sa ka yi min wannan sakayyar. Duk abin da na yi son ka ne sa ne na aikata haka ai. Murmushi Gimbiya Mabaruka ta ce, komai dama da ƙarshen shi. Halimatu Sadiya, a halin yanzu kin taɓa zaton wannan rana za ta zo a gare ki yau? Allah ya nuna miki ƙarshen ki bisa wannan hukuncin da ya dace da ke kenan. Mai martaba ya ce, jakadiya, ke kuma waziri a tafi da ita a yanke mata duk hukuncin da ya dace da laifin da ta aikata, wanda zai zamo izina a gare ta da kuma 'yan baya. Don Allah mai martaba ka yafe min. Gimbiya Kaujud da Yarima Aliyu, ku yafe mini, na yi nadama abin da na yi muku, na yi nadama. Jakadiya ta yi magana tana kuka. Murmushi Ammi ta ce, Allah ya yafe muku baki ɗaya. Tashi sarkin fada ya ce ma jakadiya da Gimbiya Halimatu Sadiya su tashi su tafi. Da sauri Gimbiya Halimatu Sadiya ta tashi tana cewa, babu wanda isa ya kai ni wani gidan kaso. Kai mai martaba kuma ka sani, ka faɗa musu zan iya kashe kowa a gunnan, ba wadda ya isa yi min wani abu. Da Mirji ya yi baya jin daɗi, wani ƙwalla da ya taru masa ido ne zube, ya juya ya kalle ta. Ta ba shi tausayi kam ya tashi daga inda yake durƙusa gaban mai martaba ya ce, Allah ya ƙara ma nisan kwana, ka mata afuwa ko don albarkacin ‘'ya'yanta su Maimunatu. Saurin dakatar da shi ya cikin fushi mai martaba ya ɗaga mai hannu ya juya ga waziri ya ce a tafi da ita. Su sarauniya Maimunatu kuka suke sosai. Gimbiya Halimatu Sadiya kuwa zama ta yi tamkar wata zararriya, sai zage-zage take. Haka aka tusa ƙeyarsu aka tafi da su zuwa gidan kaso. Kuka suke. Zakadiya ta yi dana sanin abin da ta yi. Nan Ammi ta tashi tana shirin fita, cewar ta sun gama komai, to me za ta yi? Saurin dakatar da ita mai martaba ya yi, sannan ya ce yana son magana da su. Ko kallon shi bata yi ba, sannan ta ce, ai mun gama abin da ya kawo mu, don haka minti ɗaya ba za mu ƙara a nan ba. Tashi Gimbiya Mabaruka ta yi, sannan ta zo ta dafa kafaɗar Ammi ta ce, haba Kaujut, ki haƙuri don girman Allah, ban san haka ba, ban san ki da taurin kai ba. Tun da ya ce akwai maganan da za ku yi, ya kamata ki zauna ki ji. Murmushin ƙarfin hali Ammi ta domin a yanzu ba ƙaramin zafi take ji ba. Babu komai, za mu zauna. Mai martaba ya sallami kowa a fada ya ce za su iya tafiya. Kowa ya tashi suka tafi, wasu na farin ciki, wasu na baƙin ciki, kamar irin su sarauniya Maimunatu kuka suke saboda mahaifiyarsu da za a je a kai ta gidan kaso. Nan mai martaba ya gyara zama ya ce, to alhamdulillah, alhamdulillah.
To alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mun gode maka da ka bayyana mana komai da komai. Kaujud da Aliyu, don girman Allah ku gafarce ni, na san na muku laifi mai matuƙar muni, amma ku yi haƙuri ku yafe mini. Alhamdulillah, ni ma a nan zan huta, sai ku yi haƙuri ku yafe min, ni ma in na ɓata muku rai. Sai mun haɗu a littafi na gaba, wato na ɗaya da ɗaya, don jin yadda za ta kaya. A huta lafiya.